Alhamdulillah, sabuwar waƙar mawaƙi Dauda Kahutu Rarara wacce ya miƙa godiya zuwa ga shugaban ƙasa tattare da dawowar mahaifiyarsa. A yanzu haka mun zo muku da komai a cikin wannan tashar tamu mai albarka, kuma za mu wallafa muku ba tare da ɓata lokaci ba. A ranar irin ta yau ne da safe aka samu nasarar dawo da mahaifiyar mawaƙi Dauda Kahutu Rarara zuwa gida, inda kuma aka cike da murna. Mawaƙin Dauda Kahutu Rarara yana nan yana farin ciki da murna har ya saki wannan zafafan hotuna akan shafukansa tare da mahaifiyar tasa, kuma yana buƙatar addu'ar mutane akan Allah ya bata cikakkiyar lafiya. Ga dai cikakkiyar rahoton nan da bayani kai tsaye yana zuwa muku a cikin wannan tasha tamu mai albarka yanzu yanzun nan ba tare da ɓata wasu lokuta ba. Assalamu alaikum mai sauraro. Barka da zuwa wannan tasha tamu mai suna Kano Hausa News TV. To da Allah ne wannan zuwan ka ne na farko, ka daure ka dangwala mana subscribing, kana ka danna mana alamar ƙararrawa. Domin hakan shine zai baka damar samun cikakkun bidiyoyin mu daɗaɗa kuma zafafa akan lokaci da zarar mun ɗora. Mun gode da kallon wannan tasha tamu mai suna Kano Hausa News TV da kuke yi a koda yaushe. Godiya ta musamman ga dukkan masu sauraron mu a cikin wannan channel ɗin tamu mai ɗimbin albarka. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Ranar irin ta yau ne kenan Laraba da sassafe aka samu nasarar dawo da mahaifiyar mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara zuwa gida. Bayan shafe kwanaki 17 zuwa 18 a hannun 'yan bindiga da ta yi da suka ɗauke ta a jihar Katsina, Kahutu Ɗanja Local Government. Mawaƙin Dauda Kahutu Rarara tun a lokacin da aka ɗauke mahaifiyar tasa ya buƙaci mutane a taya shi da addu'a a wata rana irin ta Juma'a, inda mutane suka fara taya shi da addu'a, wasu kuma suna ta tofa albarkacin bakin su a tattare da kamun mahaifiyar mawaƙin siyasan Dauda Kahutu Rarara da aka yi a jihar ta Katsina. A yanzu haka dai mahaifiyar mawaƙin Dauda Kahutu Rarara ta dawo gida cikin ƙoshin lafiya, inda a yanzu haka dai mawaƙin yana tare da mahaifiyar tasa domin duba lafiyarta da kuma jin abubuwan da ke faruwa tattare da mahaifiyar ta mawaƙin Dauda Kahutu Rarara. Wannan ba ƙaramar nasara ba ce ba tattare da mawaƙin, kuma addu'a da mutane ke yi mai ta karɓu. Allah Subhanahu wa ta'ala ya bayyana mai mahaifiyar tasa cikin ƙoshin lafiya. Mawaƙin Dauda Kahutu Rarara ya miƙa godiya sosai da sosai ga mutanen da suka taya shi addu'a akan Allah Subhanahu wa ta'ala ya bayyana mai mahaifiyar tasa. Domin kuwa mutane da dama sun taya shi addu'a, sannan kuma wasu da dama sun taya shi jaje, wasu kuma sun faɗi albarkacin bakin su a tattare da kama mahaifiyar mawaƙin siyasar Dauda Kahutu Rarara. A yanzu haka dai sauran mutanen da ke hannun 'yan bindiga muna fatan Allah Subhanahu wa ta'ala ya bayyana su, ya sa kuma su sake su albarkacin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To mai sauraro, menene ra'ayinka tattare da wannan rahoto da muka kawo maka? Ya kamata a ce ka turo mana saƙonka ta hanyar zuwa ƙasan bidiyon namu kai mana comment. Domin kuma muna yin duba da saƙonninku da kuka saba aiko mana a koda yaushe da zarar mun ɗora muku bidiyoyin mu a wannan tasha tamu mai albarka. Ku ci gaba da ziyarta gami da bibiyar wannan channel ɗin tamu mai suna Kano Hausa News TV domin samun labaran duniya, labarai daga cikin masana'antar Kannywood da kuma labaran siyasa gabaki ɗaya.